Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
A shirye yake, ba shi da matsala. A haka suka ƙarƙare maganar. Tuni dama ya gama kammala ginin gidan shi, 'yan ƙananan abubuwa da ba za a rasa ba ne kawai suka rage mishi. Bayan kwana 2 magabatan shi da na Zain suka haɗu a Kano, aka tsaida ranar aure. A nan Alhaji Bamanga ya ce tunda an haɗu gaba ɗaya, kuma dai Iman da Uncle sun gama fahimtar junansu, ai ba za a ɓata lokaci ba, a haɗa sa auren duka waje ɗaya. Suka yi amanna da hakan. Ta waya aka kira magabatanta aka yi magana da su, nan dai aka haɗa ranar sanya auren su duka uku, Bahijja da Abbas da Mahajjatu da Zain, sai kuma Muktar da Iman. An sanya aure satuka 6 masu zuwa. Mami na jin haka tace wannan aure ai ba kowa aka sanya wa ranar biki ba sai ita. Ta fara shirye-shiryen auren ba kama hannun yaro. Mami ta haɗa su da wata ƙawarta da take zaune a garin Abuja, suna haɗa event na biki kala-kala a sassa da kuma faɗin Najeriya. Bayan kwana 4 da sanya ranar bikin, suka tsaya a Abuja ɗin, inda suka kwana 2 suna ta shirye-shiryen abubuwan da za su yi, ana kuma auna su da gwada musu duk kayan da za su yi amfani da su. Hatta da underwears da za su yi amfani da shi sai da aka ware musu. Su Mahajjatu 'yan rawar kai, yawancin komai nata ita ta zauna ta yi designing ɗin shi. Biki take shiryawa ita da mamanta na garari wanda zai yi tambari a faɗin Najeriya. Sai ta yi rashin sa'a su sauran amaren ba su da wannan tsari da ra'ayin, biki suke so su yi simple, mai sauƙi da kuma rashin hayaniya. Nan fa ra'ayi ya bambanta, abin kamar zai kawo rigima ma. Da ƙyar dai suka yi maslaha, event ɗin biki suka koma. Sai nan fa ra'ayi ya bambanta, abin kamar zai kawo rigima ma. Da ƙyar dai suka yi maslaha, event ɗin biki suka koma 4 a maimakon 8 da Mahajjatu ta so a yi. Bayan sun gama rounding up ɗin komai, Mahajjatu ta juya Lagos domin zuwa ta ci gaba da shirye-shiryen abubuwan da za ta yi a can, su kuma suka koma Kano wajen Mami. Da yake a mota za su tafi, bayan sun yi sallama da Hajiya Laila, sun kuma ɗauki hanya. Ta nemi direba da ya tsaya a supermarket ta duba wa su Ihsan sweet ɗin tsaraba. Ita da Al'amin da Iman duk suka shige shagon. Suna shiga kowa ya nufi ɓangaren da yake son yin sayayya. Ita kam kai tsaye wajen su chocolate da snacks ta nufa, ta ɗaukar musu irin waɗanda suke ci da kuma wanda su ma za su ci a hanya. Bayan nan sai ta tsaya a silale ɗin Bayan nan sai ta tsaya a ɓangaren kayan kwalliya, ta tsinci turaruka da roll ones, wani ɗakin ne wani ɗan kunne da sarƙa da suka ja hankalinta. Ta ɗauki har kala kusan 4 zata ba ƙannen Abbas mata. Zasu ɗauki kusan sati ɗaya a Kano kafin su wuce Daura, don haka bata tsaya yi wa ƴan Daura ɗin tsaraba ba. A wajen biyan kuɗi suka haɗe su duka. Bayan sun biya kuɗin aka zuba musu kayan a cikin leda, kowa ya ɗauki nashi suka fita daga shagon. Kamar da wasa sai suka yi ciciɓus da Baba 'yar Dudu a bakin titi. Suka kama baki a tare cike da ta'ajibi da mamaki. 'Yar Dudu tace, "Ikon Allah, 'yar nan kece kuwa?" Bahijja ta rungume ta tana dariya tace, "Ni ce mana Baba, dama rai kan gare." Suka matsa gefe suna ƙara gaisawa sosai saboda ababen hawa. 'Yar Dudu tace, Kwanaki na ji ance baki koma gida ba, barin ki nan wai kin ɓata. Kin dawo lafiya dai ko? Ta gyaɗa kai tana murmushi, wallahi kuwa. Kin san mutum da ƙaddararsa. Ina su Mamsi da Safina kuwa? Yar Dudu ta kama baki, ke raba ni, ai bayan tafiyar ki abubuwa suka ƙara rincaɓewa. Zayyanu yayi halin a cikin gidan, rashin adalci yayi wa na ƙasa duka. Ni kuwa na bar aikin, amma ina jin labarinsa a cikin unguwa. Yanzu yaron ai yana gidan yari, kamar ɗaurin shekara sha nawa na ji ance an mishi. Wata yarinya ƙarama yayi wa fyaɗe a makaranta, sai yayi rashin sa'a ɗiyar headmaster ɗin makarantar ce. Shari'a har gaban alƙali in gaya miki. Bahijja ta kama baki, Baba da gaske? Ta gyaɗa kai, ina gaya miki fa, uban ma ai yayi ritaya in gaya miki. Jirgin shi aka ɓaro aka harbo da riƙon kama karya da yake wa muƙamin shi. To da korar shi za su yi ma, sai aka tausaya mishi yayi ritaya. Ta girgiza kai cikin jimami. A ranta ko da wasa bata tausaya wa Zain ba, saboda ta san ya cancanci fiye da haka. Allah kaɗai ya san iyakan adadin mutanen da ya ɓata wa rayuwa iyayen shi suka dinga rufewa. Tace to yanzu baba, a ina kike aiki ne? Tace ai ƴar nan ƴan share-sharen bakin titi ne muka samu muke tattaɓawa haka nan. Kin san abin tsufa ya fara kawo min, ba duka gidan aiki suke ɗaukar mu ba. Bahijja tace ai dama ya kamata ki zauna haka nan ki huta, lokaci ya ja. Ta buɗe jakarta, duk wani kuɗi da ke ciki sai da ta lalube ta miƙa mata. Tace ga wannan, ki samu ki zauna a gida kawai kina yin sana'ar ki zai fi. Ki zauna a gida kina yin sana'ar ki zai fi. Yar Dudu ta tafi zata zube ƙasa tana mata godiya. Bahijja tayi saurin taro ta, haba baba, meye haka kike yi? Ki bari don Allah. Tace kai wannan ɗiya, yadda kika ji kai wannan ɗiya, yadda kika ji ƙaina, Ubangiji Allah ya ji ƙanki. Allah yayi albarka ya ji ƙan iyaye. Bahijja tayi murmushi, amin baba. Sai da ta bata lambar wayarta sannan suka rabu da alƙawarin za su dinga waya suna gaisawa. Ta shiga mota inda su Iman suke jiranta, suka ɗauki hanya suka tafi. A cikin motar ta dinga bin garin da kallo, tunaninta ya koma can wani lokaci da ta taɓa ziyartar shi. Wannan helpless feeling, sanin cewa ita ɗin ba kowa bace, har kuma ake ɗaga baki a faɗa mata hakan, was very painful. Haƙiƙa wancan zuwan nata ya haddasa mata baƙin ciki ƙwarai, ya kuma koya mata darasin rayuwa. Tayi ɗan murmushi a sanyaye tana girgiza kai, rayuwa kenan. Da suka fita daga cikin gari, direba ya ƙure maleji yana gudu. Bahijja ta buɗe wayarta tana waving ta cikin social media. Basu yi nisa ba ta karkato da hankalin Al'amin da yake zaune a gaban motar yana buga game a wayar shi gare ta. Ya juya yana kallon ta. Ɗan matsawa tayi daga kan seat ɗin da take, hannunta yana gliding akan wayarta tana nuna mishi jerin makarantun da suke cikin ba da application, da yake tun suna Lagos suka yi maganar da shi akan makarantar da ya dace ya tafi da kuma course ɗin da ya kamata yayi karatu a kai. Lokacin ta mishi dariya sosai tace yanzu waye ma yake gama makaranta a wannan zamani ya kuma ce wai bai gama yanke shawarar abinda zai karanta ba? Ka faɗa kawai. Ya ɗaga mata baki a lokacin. Yanzu kam guda uku ne ta lalubo mishi waɗanda suka yi specializing akan mechanical engineering. Ɗaya a Canada, ɗaya a Cyprus, ɗaya kuma a nan Lagos. Murna ta hana shi zama waje ɗaya akan kujera. Da yake suka haɗa idanu ita da Iman suna murmushi. Kafin ta ja baya ta jingina da kujera ta bashi lokaci don yayi zaɓin shi a natse. Zuwa can ya juya yana nuna mata, Anty Hajjo, tsakanin wannan ta Lagos ɗin da ta Canada, wacce zata fi?
Naga dukkaninsu are good at what they do. Tayi ƴar dariya, kai da zaka je kayi karatunka a can, meye nawa na maka zaɓi? Yace matsalar ita ce zan so naje Canada don na ga offer ɗinsu da karatunsu yafi sauran, amma kuma fees ɗinsu da abubuwa yafi sauran tsada. Ta matsa ta gefen kujerar da yake zaune tana kallon makarantar ta cikin wayar da take hannun shi. To meye a ciki? Da alama can ɗin zai fi sauran kenan. Beside kana da ni da Mama da Yaya Abbas, ga kuma Yaya Iman a gefe. Kukan me zaka zauna yi wai akan kuɗin makaranta, Al'amin? Kuma ma na ji Munir yana cewa shima can zai je. Jin an ambaci sunan abokin shi sai yayi perking up da murna fal ranshi ya ce, da gaske? Ta gyaɗa kai tana murmushi. Yace to na zaɓi can ɗin. Ta haɗe hannuwa biyu kamar mai tafi. Done. Ka kira Baba ta waya a samu a turo maka credentials ɗinka, zan ba uncle. Bata tantance ba sai daga hawaye ya cika idanun mutum, tayi saurin kama bayan seat ɗin da yake zaune tana leƙa fuskar shi. Al'amin, lafiya, me ya faru? Ya girgiza kai da sauri. Babu komai, kawai dai I'm just very grateful. Ta watsa mishi harara cikin wasa. Lallai ma Al'amin, yanzu da ace Yaya Iman ce ta maka haka, zaka zauna kana mata abin da kake min ne yanzu? Ko kuwa wani abun daban kake son faɗa min ne? Ya zaro idanu da sauri. Kin san babu abin da nake nufi a nan, Anty Hajju. Kawai dai nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ko Yaya Iman ce ta mini haka, abin da zan ce mata kenan. Shikenan ya miki? Ta gyaɗa kai tana murmushi. Very. Ta koma kan kujera ta zauna, suka yi musayar kallo ita da Iman suna murmushi. Ƙarfe 2 na rana suka ƙarasa Kano. Direban ya gangara suka shiga farfajiyar gidan yayi parking, sai ga su Ihsan sun fito da gudunsu suna musu oyoyo. Ta fita da saurinta zata tarbe su, sai ta ga sun kewaye ta sun yi wajen Iman. Ta kama baki da mamaki tace, iye, abin har ya kai haka ne tun kafin a kai ko ina? Mami ta dafa kafaɗarta tana ƴar dariya. A to, sun ga ke ɗin ta katako ce ai, shiyasa suka kama ta ƙarfen. Tayi kwafa, da ni suke zancen ai, har inda nake za su zo su neme ni zan haɗu da su then. Sai kuma tayi murmushi. Ta tafi jikin Mami ɗin da gudu tana murmushi. Nayi kewarki wallahi Mami na. Mami ta ɗan ture ta daga jikinta. Ja can, ja can laya kawai. Bayan kin je kin manta da ni dan kin ga momin ku a kusa. Ita Muna ko labarin ta ma bana ji. Bahijja tace tab, ai wannan yarinyar kafin ki ganta aiki ne ja, tana can ta biye ma Hajjatu suna ta shiririta. Mami ta kalli su Al'amin tana murmushi tace, to mu shiga ciki kuyi wanka sai ku ci abinci ko. Suka rankaya su dukkanin su. Raihan da ya tunkari Bahijja da niyyar rungumarta. Raihan da ya tunkari Bahijja da niyyar rungumarta, ta ja tayi gefe tana jefa mishi harara. Mami kam dariya tayi musu. Sai da suka shiga falo ta juya tana kallon Mami tace, Mami, ina uncle ne? Tace ya raka Daddy wajen wani meeting. Tace ya raka Daddy wajen wani meeting da za su yi, amma na san zuwa nan da ƙarfe 4 za su dawo. Tace to shikenan. Ita da Iman da yara suka nufi inda aka yi musu masauki, shi kuma Al'amin Mami ta tafi raka shi nashi masaukin. Bayan sun yi wanka da sallah suka fita falo suka ci abinci da Mami ta shirya musu. Faten doya ne Da ya sha busasshen kifi da hanta da kaza, ga kuma vegetables, sai zoɓo mai sanyi da ya sha kayan ƙamshi. Suka ci suka sha suka yi nak kafin suka koma ɗaki suka ɗan kwanta kafin a kira sallah.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.